Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin jiki zo guna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Afnan, wanda wata baiwar Allah daga ƙasar US ta ɗauki nauyin kawowa. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin kamar yadda kuka saba domin jin yadda take ci gaba da kasancewa. A lokaci ɗaya Zainab ta ɗago idanuwanta ta watsa su akan Zaidu. Wani irin sabon tashin hankali ne ya ziyarce ta. Babu shiri ta saki farantin hannunta, ji kake yi tara ta tats. Glass cups ɗin duk sun farfashe. Hawaye ya soma tsere akan fuskarta. Bakinta na rawa sosai ta ce, "Ya Zaid, dama ashe kai ne? Ashe dama kai ne wanda Abba yake shirin aura min? Me yasa za ku yi min haka? Ko kun manta cewa ka taɓa shiga sahun maneman 'yar uwata ne? To wallahi ku sani ba na yi, ba zan taɓa ba ku goyon baya akan wannan abin kunyar ba. Allah a zatona abu ne wanda zan iya shanyewa. Ashe abin da ban sani ba al'amari ne wanda zai zo ya sha ƙarfi na." Ta yi da maganar tana mai rushewa da kuka. Gabaki ɗaya ji kansa ya yi wani irin girman gaske, tamkar wanda aka azawa damin kaya. Fuskarsa ta bayyana tsantsar tashin hankali mara misaltuwa. Tuni idanuwansa suka canja launi zuwa jajawur, domin Zaid bai iya shiga tashin hankali ba, musamman idan har akan ya mace ne. Kamar zai saki ɗan marayan kuka ya ce, "Zainab, don Allah karki mana haka. Ki sani babu haramun a cikin aurena da ke, tunda dai ban auri Najlat ba. Ina dai amsa sunan maneminta ne, amma ba ta taɓa bani fuskar soyayya ba. Dama ni ne kawai nake haukana, ina taɓatar da lokacina a kanta. Daga baya da na lura da gaske ba so na take yi ba, shi yasa na fita daga rayuwarta. Cikin hukuncin Ubangiji sai ya haɗa ni da mace mai so na dan Allah, sunanta Harira, yarinya ce natsatsiya kamar ki. A da bikinmu zai kama a rana ɗaya ne da na Najlat, amma sai Allah ya ɗauki abinsa. Shekaran jiya take cika kwanaki 17 da rasuwa. Zainaba, ina cikin halin ha'ula'i. Na haɗa ki da Allah, kar ki ƙara min wani damuwar akan na da. Ki taimaka ki karɓi ƙoƙon barata a gare ki, ki maye gurbin Harira. Wallahi ina matuƙar son ki Zita. Daga jiya zuwa yau kaɗai, gabaki ɗaya na rasa tunani na akan ki. Ga abokina can Junaid, shine zai fi baki labari da kyau." Hakika ta tausaya masa ƙwarai da gaske da babban rashin da ya yi, sai dai ba ta jin hakan zai sa ta yi abin da yake so. Karon farko a rayuwanta tana neman watsawa abbanta ƙasa a ido. Rintsa idanu ta yi, wasu zafafan hawaye suka kwaranyo mata. Cikin karyewar murya take faɗin, "Wallahi tallahi ya Zaid, duk ku yi haƙuri, amma ba zan iya aikata abin da kuke so ba. In ku za ku iya haɗa idanu da Najlat ba za ku ji kunya ba? To ni zan ji sosai har ma na fitar hayyaci. Don Allah na roƙe ku, ku yi saurin barin gidan nan, don ba na son Umma ko kuma ita Najlat ɗin su farga da abin da ke shirin faruwa. Zainab, kar ki watsa wa abbanki ƙasa a idan mana, kar ki so ki ga yadda yake taya banki, ya ce ba za ki taɓa bashi kunya ba. Don Allah idan so kike na ƙara miki lokaci ki yi nazari, zan ƙara miki lokaci. Amma kar ki ce ba za ki aure ni ba don wani dalili na ki mara ƙarfi." A fusace ta ce, "Allah babu wani nazarin da zan yi, amsar guda ɗaya ce kuma shine ba na yi." A zafafa shi ma ya ce, "Zainab, wai me yasa kika fiye taurin kai ne? Kwata kwata baki da fahimta." Har ta buɗe baki za ta yi masa masifa, da sauri ya fusgo hannunta ta faɗo cikin falon babu shiri, don so take yi ta ɗaga murya har mutanen gida su farga da halin da ake ciki. A can ɓangaren kuwa Hajiya ce ke wa Alhaji masifa tana faɗin, "Wai mai haka ne ka wani tattare hanya ka ki bani wuri na wuce? Bayan kuma kai ne ina bacci na hankali kwance ka zo ka tashe ni, wai surukai na sun zo gaishe mu, ka bani wuri na je na gansu mana, in gaya kamannin su yake, amma ka wani hana. Wannan wani irin fitina ce haka? Anya Habibu, ko dai kana da wata a ƙasa ne da ni?" Ajiyar zuciya mai zafi ya sauke yana faɗin, "Ki yi haƙuri, so nake su ɗan taɓa abin motsa bakin da aka kai musu kafin ki shiga, dan na san ki sare zuwa zaki yi ki sa su a gaba har su kasa sakewa su ci abin kirki." Wani tsalle ta yi ta duro daga kan gadon tana kumfar baki take faɗin, "Eh lallai kam na ga alama, wato ga maiya wacce za ta lashe su ko?" Daɗin abin dai duk haɗuwarsa na san ba zai taɓa kama kafar Hassan ba, dan labani wuri in je in gaje mammiyar fuskar tasa. Ta yi da magana tana mai bankaɗe shi gefe ta fice. Binta da kallo yayi yana faɗin, "Allah ya shirye ki." Sannan ya bi bayan ta, gabansa na bugawa da ƙarfi. A fusace Ummi ta miƙe tana bin Zaidu da wani irin kallon tsana.
Tun kafin ta yi magana, Junaidu ya yi saurin miƙewa yana faɗin, "Kunga, ku fa ba yara ba ne da har za ku tsaya kuna irin wannan abun. Kai Zaid, na sha faɗa maka ba a neman soyayya ta ƙarfi da yaji. Bi ake yi sannu a hankali. Idan kuma yarinya ta nuna a lallai baka yi mata ba, to abin da ya fi kawai shine ka fita harkarta. Don a rayuwar nan da kake gani ba komai ne zaka nema kuma ka same shi ba. Ke kuma Zainaba, abin da abokina ya faɗa gaskiya ne. Babu haramun a cikin aurenki da shi, don kawai ya kasance manemin yar uwarki a da can. Idan kika ce zaki bi ta kunyar duniya ne, to fa zaki taɓe. Gashi dai ranki na son abu, amma kina neman cutar da kanki akan wani dalili mara tushe. Zaidu zai ara miki lokaci ki zauna ki yi tunani, kuma insha Allahu duk wata shawara da kika yanke mun ɗaukar miki alƙawari za mu karɓe shi da hannu bibbiyu babu ƙorafi. Fatan mu a yanzu dai Allah ya sa ki yi shawara mai kyau wanda zai yi mana daɗi dukkaninmu." Kallonsa ya mayar kan Zaid wanda yake cikin tashin hankali sosai ya ce, "Mu je ko ka raba da ita ta yi tunani, kar ka takura mata." Gyaɗa kai yayi alamun ya gamsu da abin da ya ce. Ɗaukar bakar hularsa yayi wanda ya aje akan hannun kujera ya kafa a kansa. Shir ya fito kamar ango. A daidai gabanta ya dakata, kanta a duke tana juya zancen Junaidu a ranta. Ga dukkan alamu jikinta yayi sanyi, don har ga Allah idan ta ce ba ta jin wani abu akan Zaid ta yi wa mahaliccinta ƙarya. Zaid cikin kwantar da murya ya ce, "Zita, zan ƙara miki lokaci kamar yadda Junaidu ya buƙata, amma please kar ki samu cuci kanmu akan dalili mara tushe, alhali muna son junanmu. Sai mun yi waya. Kuma please ki bar min asarar tsadaddan hawayenki saboda suna da matuƙar muhimmanci a gare ni." Ya sakar mata wani tsadaddan murmushi sannan ya yi gaba ya bar ta cikin tunani. Tun daga nesa Umma take hango fasassun glasses da kuma bottle water. Cike da mamaki ta juya tana kallon Abba da ke binta a baya. Ta ce, "Ba abin bakin ba ne nan a ƙasa?" Kafin ya kai gaba ta amsa sai ga su Zaidu sun fito. Da sauri Abba ya nufo su yana faɗin, "Har za ku tafi? Gashi ma ga dukkan alamu ko ruwa ba ku sha ba. Yarinyar nan ta barar da abin kuma ta tsaya bata kwashe ba. Ke Zainaba, ina kike ne? Ke a garin ku haka ake yi ne?" Junaidu ne yana ɗan sosa ƙeya ya ce, "A'a Abba, ai kowa bai wuce kuskure ba, a yi mata haƙuri. Sannan kuma mu ɗin mun samu wani kiran gaggawa ne babu shiri, shi yasa muka ɗaga. Amma insha Allahu za mu sake shigowa a gaisa a nutse da kyau." Abba ya ce, "Ok, to shikenan, babu matsala. Ga mahaifiyar yarinyar nan ku gaisa da ita." Da sauri suka duka suna gaida Umma, wacce tunda ta haɗa idanu da Zaidu ta saki baki tana kallon sa mamaki falranta. Shi ko Zaid ɗin waskewa yayi, a maimakon ta karɓi gaisuwar tasu sai cewa ta yi, "Wannan ba Zaidu ba ne, Zaidun Najlat?" Abba ya ce, "Eh, Zaidun Najlat ne a da, amma a yanzu Zaidun Zainabu yake, ma'ana shine wanda zai aure ta insha Allah." Cike da kaduwa Umma ta ce, "Mene? Habibu, ban ji ka da kyau ba. Wane Zaidun ne zai auri Ummi?" Abin na Umma ya yi mugun soyaran su Zaid, yadda take cin mutuncin mijinta a gabansu, san ba ta yi la'akari da cewa surukai ne a gabansu ba. Abba shi kansa kunya ne ya rufe shi, ji yayi tamkar ƙasa ya tsage ya afka ciki. Bayan Junaidu ya gama jera kayan da Ummi ta barar, sai kawai ya ja hannun Zaidu don bai dace su tsaya Umma na cewa Abba fuska a gabansu ba. Sosai za su ji kunyar da yafi wanda suka ji a yanzu. Shi kansa Abban ma haka. Sake dukawa har ƙasa suka yi suna masa sallama, kana suka miƙe a lokaci ɗaya suka yi gaba. Kafin su isa ƙofa sai ga Idris ya shigo gidan, cike da mamaki ya ce, "Har za ku wuce kenan?" Kafin su bashi amsa suka je Umma na faɗin, "Yanzu fi sabilillahi Zaid, kai ma har da kai za a haɗa baki a ci amanar Najila? Ban yi tsammani Najila ta cancanci haka daga gare ka ba, ko ka manta Ummi kanwarta ce? To maza ina mai shawartar ka, idan ma asiri suka yi maka ka je ka wanke idanunka, kar ka bari su liƙa maka ita." Junaidu ne yayi saurin jan Zaidu suka fice, dan so yake yi ya bata amsa, amma sai Junaidun ya hana. Fitar suke da wuya Abba ya daga hannu ya kifa mata wani wawan mari yana huci, ya ce, "Billahi lazimu Karima, idan baki fita a idanuna ba sai na aikata miki abin da ba a so. Ki je duk inda zaki shiga ki shiga, amma insha Allahu Zainaba ba ta da mijin da ya wuce Zaidu, kuma ke din baki saki hana hakan faruwa ba." Dafe inda ya mare ta ta yi cike da mamaki don bai taɓa ɗaga hannu ya ɗora a jikinta ba sai a yau, kuma wai duk akan Ummi. Tuni ta ji wani irin wutar tsanarta na ƙara ruruwa a cikin jininta. "Habibu, ni kamara akan wannan shegiyar yarinyar?" Sake ɗauke ta yayi da wani irin mahaukacin marin da sai da ta ga walƙiya ya gifta idanunta. Ya ce da ita, "Kar ki sake danganta ‘yata da shegiya, bayan kuwa tana da cikakken asalinta, ‘yarki ce shegiya, ko kin manta ne na tuna miki?" Gabanta ne ya yi wani irin mummunan bugawa, sai kawai ta zube a ƙasa ta hau shure-shure na borin kunya. Idrisu ya ƙaraso wajen ransa duk babu daɗi ya ce, "Umma, wai me yasa kike haka ne? Yanzu menene ribar ki akan irin abin turɗin nan da kike aikatawa? Me Zainabu ta tsare miki ne a rayuwa da kika bi kika tsangwami rayuwarta?"
Silifas ɗin da ke kusa da ita ta ɗauka ta jefe shi a kai kuma ya same shi. Da sauri ya kai hannu ya dafe wajen yana binta da kallon tsana. Cike da zafi ta ce, "Ka tashi ka bani wuri, ɗan iska mashayi kawai, har kai ka isa ka zauna kana min nasiha bayan kai kanka aljihun baya ne?" Shi ma ɗan cike da zafi ya ce, "Daɗin abin kaina nake cuta ba wani ba, ke kuwa rayuwar marainiyar Allah kike neman nakasawa. Umma, ni ɗanki ne kuma ya zama dole na faɗa miki gaskiya." Saurin taron numfashinta tai tana faɗin, "Kul, kar ka sake kiran kanka da ɗana domin ni ban haifi ɗa namiji ba. Ya mace ce na haifa ita kaɗai kuma ita ce Najila." Murmushi mai ciwo ya saki dan ba yau ne farau ba. Sau tari hakan take gaya masa a duk lokacin da ya ɓata mata rai. Tashi ya yi abinsa ya shige ɗakinsa ya kulle. Kana ya faɗa kan katifarsa ya fara kuka. Abba na jinsa daga falo a inda yake lallashin Ummi. Bai taba sanin cewa ashe taimakon Karima zai zo ya zame masa musiba ba ne. Da ya san hakan ne zai kasance, da wallahi babu abin da zai sa ya ji sha'awar taimakon nata a farko. Mahaifin Ummi wato Dauda tuntuni ya nuna masa abin da zai je ya zo muddin ya aure ta, amma a lokacin idanuwansa ya rufe. Tamkar ta yi masa hayaki, haka yake ta ji a wannan lokacin har sai da ya aure ta sa'an nan aka samu kwanciyar hankali da shi. A ɓangaren Hamid kuwa ya ba wa Momi haɗin kai a game da batun Suhaila. Ba ƙaramin daɗi ta ji da hakan ba, har ya soma zuwa zance wajenta. Yanzu maganar da ake ciki an ajiye ranar kai gaisuwarta ne, haɗi da kuɗin sadaki gaba ɗaya. Yanzu Momi babu wanda ta firiritawa take kuma ji da shi a cikin 'ya'yanta sama da Abdulhamid, don yana ƙoƙarin ba da goyon baya akan abin da take so. A gefen dadinsa kuwa sosai ya mai da hankali na ganin plan ɗinsa ya tafi akan yadda ya tsara. Sakamakon da zai fito muddin Hamid ya auri Suhaila ba abu ba ne wanda zai yi wa Hajiya Sa'ada daɗi. So yake yi darasin da za ta ɗauka ya zamo izina ga sauran uwaye masu hali irin nata. Wannan shine ƙudurin mai girma shugaban ƙasa Alhaji Aliyu Muhammad Tukura. Ummi, tashi ki je ki haɗa kayayyakinki, a yau zaki bar gidan nan. Cike da mamaki ta dube shi har za ta yi magana ya saurin rigata. Ba na son tambaya, ke dai kawai ke abin da na saki. Jiki a mace ta miƙe tana faɗin to, sannan ta fice. Tana fitowa ta ga Umma zaune akan benci ta zuba uban tagumi, gefenta kuma Najila ce wacce daga baya ta dawo har Umman ta fesa mata abin da ke faruwa. Najilat na ganin ta ta miƙe tana kumfar baki, shagiya macuciya. Dama Surayya ta faɗa min ta ce muddin ban tashi tsaye a kanki ba sai kin raba ni da dukkan wani masoyi na. Waye sani ko Hassan kika so kwacewa kika ga yafi ƙarfinki. Shine aka koma kan shi solobiyan. Kala bata ce mata ba ta wuce ɗakinta tana matsar kwalla. Har za ta bi ta sai ganin Abbatai ya fito ya rufe ta da dukan tsiya. Sai ihu take tana kururuwa. Umma na son ta ƙwace ta amma babu hali. Allah ya taimaka har zuwa wannan lokacin Hajiyar Abul ba su komo gida ba. Mai gadi ne da 'yar aiki kawai suke ta jin komai suna faɗin Allah ya kyauta. Sai da ya yi mata likis tana jera masa Allah ya isa. Ko kula ta bai sake yi ba dan Najila ko a mutu ko a rayu ce, ko kashe ta zaka yi bakinta baya taɓa rufuwa. Ya tasa Ummi a gaba da trolley ɗinta ɗaya sai Ghana must go. Sai kuka take yi, ya doka mata wani tsawa ya ce, "Ke kuma za ki yi min shiru ne ko kuwa sai ke ma jikinki ya gaya miki? Wai a kansu kike zubar da hawayenki a banza?" Ya furta yana nuna su Umma, su kuwa lokaci ɗaya suka miƙe suna bin su da kallon mamaki. Umma ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Habibu, ina za ka kai ta?" "Inda kike son ta je." Ya ba ta amsa a taƙaice. Bai sake kula su ba ya yi gaba a yayin da Umman ta bi shi a baya da kaya. Abu ya saka mata kayan sannan ya ja mota ya bar gidan. Unguwar Ma'azu ya nufa, dama tuntuni ya yanke shawarar maida ta wani gidan aminin sa Malam Baffa, wanda ƙwarai ya san da irin zaman da Umman take yi a gidan. Ya taba neman alfarmar Abba ya bashi Ummin ya riƙe ta har zuwa lokacin da za a aurar da ita, to shine yau ya kai ta. Gidan ba bakon Ummi ba ne, dan yawancin lokuta Abba yakan aike ta gidan. Yara na ganin ta suka hau murna, la ga anti Ummi, ga anti Ummi. Cike da farin ciki ta rungume su, har inna ni mahaifiyarsu. Yara ne ƙanana, don duk cikinsu babu wanda ya isa sa'an Ummin, kasancewar Malam Baffa bai yi auren wuri ba. Inani na son Ummi sosai don ji take yi kamar ita ce ta haife ta, daga ita har yara suka hau murna jin cewa Ummin ta dawo gidan da zama. Cike da murna suka shigar mata da kaya ɗaki. Zainaba, ki yi haƙuri da yadda rayuwa ta kasance miki. Na san muddin kika ci gaba da haƙuri wata rana zaki ci ribarsa. A nan zaki zauna har zuwa sanda Allah zai kawo miki miji na gari. Ba zan matsa miki ba akan Zaidu kamar yadda na faɗa tun da farko. Ki zauna ki nazari sosai, kar ki cutar da kanki, ki ba abin da zuciyarki ke so. Sannan kuma ba na son su Karima su san inda kike zaune. Don Allah ki zauna a nan banda yawace yawace, duk da cewar na san ki baki da yawo. Amma dai ki kiyaye.
Ba na son ki taka zuwa wannan gidan sai ranar da na baki umarnin hakan. A ƙarshe kuma ina son ki riƙe Malam Baffa da mai ɗakinsa tamkar iyayenki. Ina so ki ringa yi musu kallon ni, ba na so in ji an ce kin yi kaza kin yi kaza. Na san ki sarai Zainabu akwai tarbiyya. Don haka ki ci gaba a yadda na san ki, kar ki canja. Sannan kuma ki kula da lafiyarki sosai, ki cire damuwa a ranki don ita ce ke cutar da lafiyarki. Na gaya musu komai dangane da rashin lafiyarki, kuma sosai suka yi alkawarin kula da ke yadda ya kamata. Idan kina da magana ki yi min, idan kuma babu to ni zan tafi sai na kuma shigowa. Kuka ta rushe da shi sosai mai taba zuciya gami da kankame kafarsa ta ce, Abbana, shikenan yanzu ka raba ni da muhallinka kenan, zan koma rayuwa cikin mutanen da ban haɗa komi da su ba. Kukanta ne ya tsananta, ya sa hannu ya share hawayensa sannan ya ce, Zainab ki yi haƙuri, Allah ya gani zuciyata ba za ta iya ci gaba da ɗaukar abubuwan da suka rima ke miki ba. Allah zai kama ni da wannan laifin gobe kiyama. Shi yasa na ɗauko ki na kawo ki wajen amini na, ba dan bani da wasu ƴan uwan ba ne, shi yasa ban kai ki wajen su ba. A'a, saboda yardar da na yi wa Malam Baffa Dattijo, shi yasa na kawo ki cikin iyalinsa. Kasancewar ya fi kowa nawa sanin halin da kike ciki a gidana, kuma ya ɗauki alkawarin taimakonki. Zainab ki yafe min, amma ba a san raina ba ne, sai dan ni kaina ba ni da yadda zan yi shi yasa. Sun daɗe suna kokawa, daga ƙarshe Malam Baffa da Innani suka shigo suna lallashin su. Ko da Abba zai tafi da ƙyar ya iya raba Ummi da jikinsa don taƙi barinsa ya tafi. Rayuwa kenan, wasu lokutan takan zo mana da daɗi, a wasu lokutan kuma takan zo mana da kunci. Duk yadda muka ƙoƙarta wajen ganin mun yi daidai, to fa kaddara wani abu ne da babu yadda za mu iya guje masa a rayuwa. A duk lokacin da abubuwa suka tsaya wa mutum a rayuwa, mafi a'ala shi ne su ɗauki wannan a matsayin jarrabawa wanda ya kamata ya ba su ƙarfin gwiwar tunkarar koma menene a gaba, da kuma tunanin zama wani jarumi ko kuma jaruma a rayuwa. Ummi tana cikin mutanen da jarrabawar rayuwa ta tasa a gaba, komai ya jagule mata, amma kamar yadda abbanta ya ce, muddin ta ci gaba da haƙuri wata rana za ta ci ribarsa. A daidai wannan lokacin Ummi ce kwance a saman katifar ta mai laushi irin sako mu gaisa ɗin nan. A jiya abbanta ne ya siyo sabuwar katifar ya kawo gidan, ɗaki ɗaya aka ware mata nata ita kaɗai, da ke dama ɗakuna huɗu ne a gidan, na inna ni ɗaya da 'ya'yanta mata biyu. Ɗaya mai shekaru 8 wato Fatima kenan, sai kuma Hannatu mai shekaru 6 su ne ƙananan. Ɗaya ɗakin kuma na 'ya'yan mazan su ne, Aminu shine babba mai shekaru 16, sai Ahmad mai 14, sannan kuma Yusuf mai shekaru 10. Dama su biyar ne. Ɗaya ɗakin kuma a da matsayin store yake, amma zuwan Ummi yasa aka kwashe kayan abincin aka maida su kicin. Sannan aka gyara ɗakin tsaf, aka shimfiɗa sabon kafet da sabuwar katifa, sai akwatinta da kuma Ghana must go. Sai wasu tarkacen kayayyakinta na amfani da Abba ya kawo mata daga baya. Malam Baffa Gamba ɗan Buzu mutumin Agadas ne wanda gari ne da ke ƙarƙashin Nijar, tun daga can yayo tattaki zuwa Najeriya. Don kun san yawancin mutane sun fi gane wasu bar ƙasarsu ta haihuwa zuwa wata inda ba a san su ba kafin su kafa dukkan wata sana'a, musamman 'yan ƙasar Nijar. Ko da ya shigo Najeriya, garin Kaduna ce ta fara faɗo ransa. To a nan ne suka haɗu da Abba har suka zama abokai sosai. Abba ne ya bashi shawarar soma sana'ar sai da haɗaɗɗen shayi tunda ya ce ya gwanance a nan, kuma sosai sana'ar ta karɓe shi. Nan da nan Allah ya sa hannu a cikin kasuwancin nasa har ya soma haɓaka. Aƙalla ya samu kusan shekaru 3 yana sana'ar sai da shayi. Kuma an san shi sosai, duk inda ka shiga za ka ji ana labarin shayin ɗan buzu, don hatta da shayin nasu na buzaye yana yi. Sai da komai ya zauna masa da kyau sannan ya koma Nijar ganin gida. Kafin ya dawo sai aka haɗa shi aure da 'yar uwarsa, 'yar ƙanwar mahaifiyarsa Aishatu, wacce ake kira da Innani. An ci sa'a kowanne dama ya daɗe yana jin ɗan uwansa a rai. Suka taho Najeriya a tare. Yana dawowa level ya ƙara ɗagawa, don a yanzu yana da wuraren shayi guda biyu. Ɗaya hanyar asibitin Dutse, ɗayan kuma ƙofar kasuwar Rimi. Kuma ya ƙawata abin ya yi daidai da zamani ta yadda zai jawo hankalin mutane. Shayin ɗan buzu na daban ne, don idan ka sha shi sai ka rasa tunaninka. Gashi kullum customers ɗinsa kamar ƙara turo su ake yi, har yaran aiki gare shi, don rabansa da ya haɗa wa mutane shayi har ya manta. Kuma sun karɓi hannunsa. Don sosai suka iya haɗawa, don a yanzu har ma sun fi shi. Tunda ya sami yara na tsaya masa a shagunan shayi, sai kawai ya yanke shawarar soma sai da kayan masarufi ya gani ko za a dace, tunda Hausawa na cewa gida biyu maganin gobara. To alhamdulillah, duk da cewa bai wandare da fara sabuwar sana'ar ba, amma cikin ikon Allah sannu sannu komai na tafiya yadda ake so.
Ummi Zainaba sai juyi take yi akan lallausar katifar tata. Yau kimanin kwanaki 3 kenan da komowar ta gidan. Basu wani jima da kammala sanwar dare ba, shine ta kwanta tana dan hutawa da ke sun gama da wuri dan ko ƙarfe 5 ɗin yamma bai yi ba. Zaid ne ya faɗo ranta dan tun ranar da aka rabu ba ta daɗi ba, tun a sannan ba ta sake jin ɗuriyarsa ba. Zuwan Abba sau biyu gidan ko da wasa bai mata maganarsa ba. Gashi ita kuma tana bala'in jin kunyarsa, balle ta tambaye shi Zaid ɗin, sai take tunanin watakila daga shi har Zaidin sun ara mata lokaci ne ta shawarta da zuciyarta, kamar yadda suka faɗa mata tun a farko na cewar za su ɗan ɗaga mata ƙafa. Ba za ta yi ƙarya ba, tana ɗan jin Zaidu a ranta, amma soyayyar wancan na daban ne a cikin zuciyarta, duk da kasancewar bai san tana yi ba, kuma ma ba shi da masaniyar ko tana numfashi a doron ƙasa. Amma abu ɗaya ta sani, soyayyar da take masa daga Allah ne. Ko kaɗan ba ta tunanin akwai wanda zai iya maye gurbinsa, sai dai za ta yi ƙoƙarin ganin ta danne soyayyar tasa gudun samun matsala a gidan aurenta. Sannan kuma a ɓangaren Zaidu ta yi alkawarin karɓarsa da hannu bibbiyu a matsayin mijin aurenta, tunda ta lura shi ɗin dai abban take so, kuma za ta yi ƙoƙari na ganin ta cika masa burinsa. Wannan karan babu ruwanta da kunyar su Najila, farin cikin abbanta shi ne kawai take so. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai taken Sawun Giwa, wallafar Hafsat Hafnan, da fatan za ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Nazarin soyayya na gane da